Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya soma gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Asabar. Yau muna ranar 23 ga watan Mayu, shekarar miladiya ta 2026, da ta yi daidai da ranar 6 ga watan Zulhijja. A halin yanzu muna cikin daren bakwai, daren Lahadi ga wannan wata, hijira tana da shekaru 1447 kenan. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Mu soma da wannan oda ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, dangance da irin yadda ya ba da dama domin sassauta farashi na kayayyaki a albarkacin wannan sallah ta layya. Dangance da haka, abokan aikinmu sun ta yi tattaki zuwa kasuwar garin Tondibiya don ganin irin yadda kaya suka yi sauƙi, kuma yadda al'umma suke shirye-shiryen tunkarar sallar layya ta wannan shekara ta bana. Bugu da ƙari, bayan wato farashin raguna da ake amfani da su a layya, ita dai wannan kasuwa tana ci a kowace rana ta Alhamis, kuma kayayyaki suna ƙayatar da jama'a sosai dangance da sassaucin farashin nasu. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na musamman da abokiyar aikinmu Maryama Sarkin Abzin ta haɗa mana.
Nijar ƙasar albarka. Nijar ƙasar albarka. Ba kishi babu yunwa, tunda Allah ya ba mu mu fi mai nema.
Yau muna ranar Alhamishi 21 a watan Mayu shekara 2026, inda muke a nan, wato tun daga babban birnin Niamey, a nan kasuwar Tondibiya, inda take da tazarar kilomita 10. Yau ne kasuwar Tondibiya take ci a kowace ranar Alhamishi. Kuma inda mun ka zo domin mu ji ta bakin 'yan kasuwa, musamman ma waɗanda suke kawowa sari daga ƙauyuka na kusan babban birnin Niamey. Gari daban-daban, ƙauyuka daban-daban sukan zo su halarci wannan kasuwa da take ci a rana irin ta yau, cewa da Alhamishi. Kuma wannan kasuwa a Tondibiya take, kasuwa ce wadda take da tattare da tarihi, kasuwa ce wadda take tun da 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 a dauri, kuma ba su yada wannan tarihi ba. Kuma tazarar kilomita wato 10 daga babban birnin Yamai zuwa a nan wato Tondibiya. Wannan kasuwa ta Tondibiya ta haɗa da iri daban-daban. Akwai iri daban-daban, garuruwa, ƙananan garuruwa, ƙauyuka daban-daban sukan zo su zo su ci wannan kasuwa. Kuma za a samu kayan da ake so, musamman ma wajen ɓangaren abinci, wato za a same su a farashi mai rahusa. Muna son wato 'yan ƙasa da al'umman duniya duka gaba ɗaya su duba su gani irin ci gaban da aka samu a ƙarƙashin jagorancin tahiyar shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma babban General Abdurrahman Tchiani. Ya kawo gudunmuwarsa a wannan riƙon liddai da ya yi da Allah ya nuna masa, wato wannan tahiya, wannan milki nashi, inda 'yan ƙasa ga sunan dafifi an cika kasuwa cunkoso, wato an kawo abubuwa iri-iri wajen hatsi, masara, dawa, masha Allah, ga sunan da albasa da miyar kuɓewa, nga no ga ti lafoi. Akwai abubuwa da dama dai ga sunan tsohi kakanninmu, iyayenmu tun daga ƙananan ƙauyuka na kusa da babban birnin Niamey har daga nesa ma, ga sunan sun zo sun yi baje kolin su na irin kowa da irin abin da ya kawo don ya saida kuma don ya kawo sauƙi a cikin ƙasarsa ta jamhuriyar Nijar. Ku biyo mu sau da ƙafa, insha Allah ku ji abin da waɗanda suka zo sayayya, suka zo cin kasuwar, abin da za su gaya muku da ci gaban da aka samu a cikin ƙasa a wannan tahiya ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma babban General Abdurrahman Tchiani, da su ma tsohin iyayenmu, kakanninmu maza da mata da suka kawo kayayyakinsu domin su saida, ɗan ƙasa ya yi amfani, domin ci gaba ne da ɗan ƙasa ya samu abu da farashi mai rahusa, mai sauƙi. Insha Allah za ku ji bakunan iyayenmu da wato kakanninmu, su ma irin gudunmuwar da za su kawowa a cikin wannan cin kasuwa ta ranar Alhamishi ta Tondibiya. Ku biyo mu sau da ƙafa ku gani.
Sannu sannu Nijar, ban ga laifinki ba.
Nijar ƙasar albarka.
Ita bana a nan ba a same ta ba yanda ake so. Abu ko kaya in dai ba garin ku ba ne kake abun nan shi, in dai a nesa ne lalle ba ka abun ga sauƙi dai kaɗan ne. Tiya yanzu dala 60 ne, buhu ya kai har jika 15 na miyar kuka. Gujiya daga Burkina ne muke ɗaukan shi, bana ya kai jika 15. A tiya dala yanzu dai nan 120 ne nake sayar da abun ga. Cikin buhu wata rana ka samu tiya 30, 32. To wata rana muna samun 300, wata rana jika 2 bisa kai ga buhu. Eh, na gujiya ba. Wallahi shugaban kasa wannan tsakaninmu sai godiya da su. Tunda in ba shugaban kasa ba, babu mai hutowa waje. Wallahi tallahi, ni matar soja ne. Ba ni raina soja ko kaɗan. Inda an ga wahalan da sojawa suke ciki, wallahi daga ka gane cikin daki sai ka zub da hawaye. Ga mai huta, in ya ga bonan da soja yake gani. A wallahi shugaban kasa sai hamdallah. Tun da wanga tarkace lalle ana son su. Amma inda abinci ya yi arha, ai ga shugaban kasa ne ko? To, su hatsi, su shinkafa, su masara, duka tubarkalla bismillah. Komi talaucin ka dai ka iya ka ci da gidanka. Ko kai rago ne dai, wallahi ka ci da gidanka. Kenan sai mu gode ma shugaban kasa. To mutanenmu dai abin da nake so, kar su zama ragwaye. Tun da gamu ga ruwa. Gamu ga ruwa, gamu ga isa, saboda Allah ya kamata maza suna bakin ƙoƙarin su, balantana maza. Maza su ne ya kamata su tashi. Su tashi, ga ruwa nan muna tare da su. Yanzu duk abin da muke zuwa ƙasashen waje muna ɗaukowa, ai noman rani ne. Kun gani ko? Kenan me yasa mu mazajenmu ba su kokarta su yi aikin ga, su yi aikin laka saboda Allah, su yi aikin gonakai? In maza sun tsaya nan tsayin daka suna aiki, wallahi ba mu zuwa ƙasashen waje mu nemi komi. Tun da ƙasar waje wulakanci ne. Amma in dai kana samu abu a ƙasar ku, a wallahi sai ka ji daɗi. Shugaban kasa, Allah mishi albarka, komi a sauƙaƙe ne muke samun shi. To kenan sai hamdallah tsakaninmu da shugaban kasa wallahi.
Sunana Isufu Hamidin, insha Allah. Tonka muna sai da tiya 160, 150, sannan kuma muna ƙulla 20 20, muna sai da 350. Eh, buhu na sayo. Abun da na sayo shi jika 32. Ya danganta, wani lokaci za ka samu wani buhu da ciko ƙwarai, kuma wata rana sai a hankali. Dan ma a jiya kasuwa, me take suna nan, jiya take ci. Buhun da ma na je da shi, da ƙarshe dai sai dai a hankali, amma dai an ɗan samu an saida. Ɓangaren abin tabbas akwai sauƙi, irin su shinkafa da hatsiyan duka akwai sauƙi gaskiya gwargwado insha Allah. Tunda a can baya shinkafa tana ɗan tsananin tsanani, amma yanzu alhamdulillah ya sauƙi. A matsayina ɗan kasuwa, a ɗan ƙasa kuma, misali inda muke son shugaban ƙasa ya ci gaba da ƙara gyarawa, misali kamar ɓangaren harka abin da shahi duwan, a samu sauƙi, kaya su ƙara shigowa da sauƙi, kuma in sun zo a samu a ɗan saida da sauƙi. Sannan kuma ɓangaren noma, a samu a haɓaka noman, a samu a ɗan haɓaka shi sosai, inda ke da ɗan tangarɗa a gyara gwargwado insha Allah.
Abinci kuma masara kan dawa kan haci kan shinkafa duka gaskiya akwai sauƙi, sai dai abin saye shi kuma wannan matsala sai hankuri, lokaci ne. Yawwa, an dai sauƙi, akwai sauƙi. Abinci, abin da aka sa gaba ci, wallahi ba abin da adda tsada. Wa gare lokacin da muke ciki yanzu babu abinci wanda adda tsada. Abinci wanda muka ci, wanda muke rayuwa da su, da haci da dawa dai ne da shinkafa da masara su muke ci nan, duk suna da sauƙi alhamdulillah. Abin saye dai ne sai hankuri, kuma muna iya samu kaɗan kaɗan. Tiya haci 120. Eh, kasuwa, a to mu da can na muka zo nan cin kasuwa na muka taho. Nan ma 120 dai ne, masara dala 100.
Sunana Hajiya Sahiya. Allah, farashin raguna ba ɗaya ba da na shekarun farko. Farashi akwai tsada gaskiya. Yanzu dai ga mu nan mu ma za mu sai dai yanzu da kyal na samu dai zan sai. Wallahi. To, na zo dai sayan na 80 amma ban samu ba, yanzu na 100 000 dai ne zan sai.
An tuka kai rayuwar ce dai sai a hankali, amma bana kai bisashe sun yi kuɗi. To shugabanni dai gaskiya su yi magana dai a rarrage kuɗaɗe don talaka su samu su sayi. Shi dai ne muke buƙata.
Sunana Muktar na sunana. Gaskiya bana abin ga awaki sun yi tsada sosai ma, ba ma kaɗan ba wallahi gaskiya. Paske tun da zuna muke wurin cikin kasuwan ga, duk wanda mun ka tambaya a ce an tambaye shi kaza, an tambaye shi kaza kaza. Kuma alors que yanzu mutane ba moyen gare su wanda suna iya saya abin ga. Gaskiya gwamnati su diba abin da zai su diba su da mutanen nan a gyara tsakanin abin gan nan. Mai gaskiya cette année nan harkar nan ya tsada sosai wallahi gaskiya.
Dangance da wato ita dai wannan sallah, kamar yadda kuka sani, sallar layya tana da alaƙa ne da kuma aikin hajji. Alhazan Nijar waɗanda suka je ƙasa mai tsarki domin wato sabke farali a wannan shekara ta bana sun yi amfani da wannan dama domin gudanar da wani muhimmin taro na addu'o'i domin roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya kuma ɓuɓɓugo mata da arziki mai yawa, arziki mai albarka kuma wanda zai wadaci 'yan ƙasa baki ɗaya. Bayan haka, abokan aikinmu sun yi ƙoƙarin zagayawa a wuraren masaukan alhazai domin ganin halin da suke ciki na rayuwa kafin lokacin hajjin ma ya kai. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Kasum Muntari.
Bayan ziyarce-ziyarce na wurare daban-daban masu ɗumbin tarihi, masu daraja, masu mahimmanci a sha'anin addinin Musulunci, mahajjata na bana daga Jamhuriyar Nijar da sauran sassa daban-daban gabaki ɗaya suna nan wato an kwararo cikin ƙasar Makka. Makka, garin da ke kumshe da Ka'aba, wato ɗakin nan na Allah, inda kuma a nan mahajjatan sun samu sun tafiyar da ayyukan sabke wato umra. Wannan balaguro kashi daban-daban tun daga babban birnin Yamai har zawa Makka, bayan an ratso an kuma yada zango a Madina. Yanzu jumla mahajjatan namu na shirye-shirye da kimtse-kimtse domin gadan-gadan soma aikin hajji na shekara ta 2026. Tuni mahajjatan cikin ikon Allah na bayyana cewa alhamdulillahi, Alasan barka a game da tsarin hajji na bana, wanda kamar yadda muka ambata, gwamnati da sauran wato wakilan da ke kula da sha'anin hajji da umara a ƙarƙashin inuwar COHO sun ɗauki dukkan matakan da ya cancanta. Tarbe ne, masabki ne, a taƙaice bulaguro cikin kyakkyawan hali. Mu saurari wasu daga cikinsu.
A gaskiya, a gaskiya, tun daga waɗanda suka to da mu bisa kan manyanmu na can, a fara daga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, mun gode, mun gode, mun gode bisa kan abin da aka, bisa kan faɗi tashin da suka yi, kuma hallo bisa kan 'yan COHO waɗanda suke kula da organisation na hajji da umara, sun yi faɗi ka tashi bisa kan su ga mahajjatansu sun zo sun yi ibada bakin gwargwado.
Tun daga aéroport Niamey har zauwa nan gurin Madina, har muka iso muka sauke umara, gaskiya babu wani matsala, an yi shi lami lafiya. Gaskiya muna gode ma shugaban kasa Janar Tchiani, tun da ya hau komi yana taya daidai, komi an tsara shi lami lafiya ake tafiya da ayyukan wannan. Akwai tsaro, akwai komi da komi duka. Wallahi ana taya, muna godiya da premier minister duka da COHO kuma équipe médicale hallo haka na.
Muna tsakan yi wa ƙasa addu'a. Mun yi ta yi kuma ba za mu fasa ba. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, ya kawo zaman lahiya. Duk kurakuren nan, duk abubuwan nan da wanda muke fuskanta, Allah Ubangiji ya mana magani.
Da mun iso babu wata matsala wadda muka fuskanta a cikin wannan aikin da muka zo yi. Mun godiya kuma duk wanda suke ciki, kan 'yan COHO, kan sauran 'yan agence, kan gwamnati duka.
A yanzu kuma abin da ake ba da ƙarfi kafin aikin na hajji ya soma gadan-gadan su ne addu'o'i ga kawunanmu, iyalanmu, magabatan ƙasarmu na Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasashen yankin Sahel, su ne AES.
To mu dawo a nan gida Nijar, musamman ma a jihar Tawa, domin sanar da ku cewa ƙungiyar matan Sozawa na jihar ta Tawa sun yi wani babban taro na karatu Alkur'ani da kuma addu'o'i ga ƙasar nan tamu ta Nijar. Taron ya samu jagorancin magatakarda na ofishin gwamnan jihar Tawa, cewa da Yakuba Sukareju. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Abdurrahman Isaka da kuma Sanusi Fala.
A cikin rundunar jama'an tsaro na Garde Nationale nan birnin Tawa, nan ne dai an ka gudanar da wannan babbar haɗuwa ta yin sallolin alkunutu tare da addu'o'i roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen dukkanin waɗansu ta'addanci da ke faruwa a cikin ƙasashen AES, inda an ka samu halartar hukumomi Na bariki da na gargajiya, a kan gaba magatakardan gwamnan jihar Tawa Yakuba Sukorejo, wakilan jama'an tsaro daban-daban, malamai magadan annabawa, mambobin sabon majalisar tuntuɓa juna, ƙungiyoyin matasa, musamman ma mata daban-daban na jama'an tsaro da sauransu, al'umma tubarkalla da ma waɗanda an ka gayyato. Lalle a lokacin da ya ɗau jawabi, magatakardan gwamnan jihar Tawa Yakuba Sukarejo da sunan shi ya kai sahihiyar babbar godiya shi da sunan magabata na koli na wannan ƙasa tamu ta Nijar, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani, zuwa ga matan da sun ka shirya wannan babbar haɗuwa ta roƙon Allah na ganin ƙasar nan tamu ta zamna lahiya. Bayan jawabin na magatakarda na gwamnan jihar Tawa, sai mun ka saurari jawaban uwayen ƙasa, sarakunan gargajiya, mai martaba sarkin Tawa Alhaji Adu Musa.
Wannan irin al'amari da ya dame mu, ga Allah muke kan kukanmu don Allah ya taimake mu da rahama shi da jin ƙai ne. Allah ya sabkasa muna da ni'ima cikin wannan ƙasa, wanda duk an munafiki gare ta, Allah kai ka san shi, ka san shi, ka san abin da an niyya te. Allah muna roƙonka ka haɗa shi da irin aiki ne wanda yake buƙata a zuciyar shi.
Shi ma daga nashi wajen, shugaban da'irar birnin Tawa Sahabi Musa shi ma ya yi jawabi zuwa ga al'umma kama haka.
A sunan duk jama'ar da'irar Tawa, ina son in ma matan nan nagar da su da mazansu matuƙar godiya da sun kai wannan tsarin na wanga sabka da alkunutu a wannan ma'aikata tasu. Muna roƙon Ubangiji Allah shi musu albarka, shi ma duk jama'a da sun ga zaka nan ga albarka saboda wannan sallar da mun kai.
Mu ƙara bayyana muku da cewa dai a ƙarshen wannan haɗuwa malamai magadan annabawa sun ƙara yin addu'o'i roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana ramana mai albarka a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Jama'an tsaron mu, sojoji da ahagen daga ciki da wajen wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, suna tsaron lahiya al'umma da dukiyoyin nasu. Allah ya haushe su akan maƙiya, kuma Allah ya kama ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tchiani.
Mu dawo a nan babban birnin Yamai domin sanar da ku cewa a ranar yau ɗin nan Asabar ne aka gudanar da wato shagulgulan zaɓen sabon mai unguwa na unguwar Liberté, inda Malam Shebu Giso ya samu wato kasancewa sabon mai gari bayan da iyalai wato ɗaiɗai har guda 117 suka bashi amanar jagorancin nasu a wannan unguwa ta Liberté. Dangance da haka, mai unguwar Bani Fandu ya yi amfani da wannan dama domin kira ga al'ummar Liberté ga baki ɗaya da su yi ƙoƙari su dafa ma sabon mai garinsu, musamman ma dangance da wannan hali da muke ciki na sha'anin tsaro, ta ba shi cikakkun bayanai labarai domin ya sanar da mahukunta saboda a zamana lafiya a ƙasar nan. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi zuwa ga al'umma akan haka.
Al'umma na Ganda ce, mun zo yau, ni mai gari ni Bani Fanda, ɗaukan mai gari da ya samu. Kenan ya kamata ku al'umman Ganda ce ku kama mai, tunda ita an ka ce ma shugabanci sai da al'umma, in ba da al'umma ba baya tahiya. Kenan ku ne za ku zama idanun shi, abin da kuka gani ku shaida mai, tunda kun san yanzu muna cikin lokaci da tsaro abin ya shiga cikin garin. In kun ga abin da bai kamata ba, ya kamata ku yi da gaugawa ku gaya ma naku mai gari, mai anguwan, shi kuma ya gaya ma shugabannin mutanen gaba. Shi dai muke wata ya kamata ku kama mai shi. Ita anguwa sai an kama talaka, ku kama abin da kun ka gani, ku yi da gudu ku saura ku gaya mu mai garin ku, mai anguwan ku. Allah ya taimake mu, Allah ya ba kasan mu zaman lahiya, Allah ya raba mu da masu son hitina su kawo mu cikin ƙasa ga namu, Allah ya tsare mu da ƙasa ga namu.
A ci gaba da labaran namu, mu sanar da ku cewa a jihar Dosso ne bana ƙungiya mai suna Central Press, ƙungiyar da ta harhaɗa ma'aikata na kafofin yada labarai da kuma sadarwa ɓangaren gwamnati, ta gudanar da babban zaman taronta na kongire domin sabunta mambobin biro da kuma duba takardu na tsarin aikin ita wannan ƙungiyar da ma hasashen ire-iren hanyoyin ci gaban ƙungiyar gabaki ɗaya. Dangance da haka, abokin aikinmu Umar Bube daga Doso ya aiko mana da wannan rahoto don jin ƙarin bayani.
A cikin watan Mayu ne wa'adi na ƙungiyar da ke wakiltar ma'aikata masu kula da wallafa labarai ta kawo ƙarshe.
Inda ake gudanar da gagarumar muhawara domin naɗa sabbin wakilai na su masu kula da yaɗa labarin. An yi wannan muhawara ne a nan birnin Dosso gaban idanun magabata na jihar ta Dosso wanda sun ka kasance a nan. A sahun farko akwai mataimaki na magatakardar jihar, wanda cikin bayanin shi na buɗe wannan gagarumar muhawara ya nuna farin cikin shi da kuma zugawa zuwa ga ma'aikata masu kula da yaɗa labaru bisa ƙwarewa da kuma jajircewa wadda suke nuni da ita dare da rana domin yaɗa labaru tantaci. Sannan kuma duk dai bisa abin da shahi wannan haɗuwa, sai mu saurari ƙarin bayani tare da su kansu manema labarai da sun kasance a nan.
Wanga zama da muka yi zai ba mu dama mu tattauna bisa kan ayyukan da muka yi shekara 2, shekara 4 da suka wuce. Ayyukan duk da aka yi, za mu yi raskwana, mu gaya ma mambobinmu menene aka yi, ina aka tashi, ina aka kwana. Kuma zai ba mu dama mu ga takardunmu na aiki wanda ake ce ma règlement intérieur de statut. Za mu gani ina ya kamata a kawo gyaran fuska. Za mu diba kuma mu tsara sabon biro da za a sawa mutane, ma'aikata na gidan jarida duka da sauransu. Za mu gani suwa suwa suka cancanta a tace don a sa su sabon biro wanda za su tafiya gaba da ayyukan da aka tsara. Don yau gashi, alhamdulillahi, mun ji daɗi da aka tarbe mu, 'yan Dosso suka tarbe mu. Mun ji daɗi vraiment da duka wanga taro da aka yi. Mun ji daɗi da dukan jahohi da suka gangamu. Centrapresse babba ƙungiya ce ta sandika a cikin ƙasar mu ta Niger, a ƙarƙashin jagorancin CDTN, Confédération des Travailleurs du Niger, muke.
An idasa wannan gagarumar muhawara tare da lambobin yabo wanda wakilan na ƙungiyar ma'aikatan ta Centrapresse sun ka miƙa zuwa ga babban darakta na gidan rediyo da talabijin ta ƙasa, Abdullahi Kulibali, da kuma babban darakta na ma'aikatar ta TDN cewa da Amadu Haruna Yaye, da babban darakta na ma'aikatar ONEP, Alu Mustapha, da babban darakta na ma'aikatar ta ANP, Dalhatu Malam Mamman, sannan kuma zuwa ga mataimakiyar magatakarda na ƙungiyar ta Centrapresse cewa da Kadigatu Hassan.
Sai mu karkare waɗannan labarai namu da kuma wannan sanarwa da ta fito daga wata sabuwar ƙungiya da aka girka ta ƙananan likitoci, ƙungiya mai suna Ansir. Sun ce sun girka ita wannan ƙungiyar ne domin karɓa kira na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdulrahman Tchiani da kuma gwamnatinsa, da suka kira 'yan Nijar kowane ya kasance tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kowane ya kasance cikin wato halin shirin ko ta kwana, saboda kasancewa garkuwa ga ƙasa da kuma wato kariya ga ƙasa. Dangance da haka suka girka ita wannan ƙungiyar domin ba da tasu gudunmuwa, kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikin mambobin sabon biron ita wannan ƙungiyar.
Wato duk wani mai kishin ƙasa, duk wani mai kishin ƙasa, in har hukumomi suka yi kira akan a zo a kama a taimaka a ci gaba da ƙasa, to duk abin da ya kamata kai kake ganin kana iya yi, to kai ma kenan sai ka yi shi domin a samu ci gaba ga ƙasa. A matsayin mu na likitoci, abin da muke iya yi shine ta hanyar ƙungiya tamu mu kawo namu ci gaba, mu kawo ci gaba ga hanyar kiwon lahiya. Kuma muna fata kowa a cikin likitoci da 'yan uwanmu da ƙanninmu wanda suke cikin lakwal su ma su huto, kowa ya zo a kama domin ƙasa ta ci gaba. Kiwon lahiya dai kowa san yana da muhimmanci, saboda babu abin da za a yi in babu kiwon lahiya mai ɗorewa, babu abin da za a iya yi in babu kiwon lahiya mai inganci. To idan ku babu mutane waɗanda suke kasance za su iya kamawa kiwon lahiyan nan ya kasance mai inganci, kun gani ai ba za a same shi ba. Don kenan kiran da muke yi yau, Association Ansiron ta kowa ce, ta kowa da kowa ce. Babu likita mai matricule, babu likita wanda bai da matricule, babu likita, kowa duk wanda yake mai kishin likita ne kuma yake cikin likitanci yana iya zawwa ya shigo wannan ƙungiya. Ita shiga wannan ƙungiya ba a tilasta mutum, ba a tirsasa mutum, ba wai babu Bazabarme, babu Bahaushe, babu hori, babu buzu, kowa yana iya shigowa cikin wannan ƙungiya.
To madalla, masu kallonmu da sauraronmu, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan tamu ta Nijar, ya tabbatar mana da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da kuma wadata. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu, Sidi Abdurrahman Sha'aibu na nan tahi domin karanto muku da waɗansu labaran. Ni kuma a madadin abokan aiki gabaki ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, nake fata alheri da ku daga nan sashen Hausa na Télé Sahel. Ma'assalam.